Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya, labarin Nihad. Kashi na 102 na marubuciya Khaleesat Haiydar. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda Mami take gaya wa Anti Jamila yadda suka yi da abokin Janar da kuma yadda ta gaya mata sau biyu amma take share mata. Inda Anti Jamila take cewa gidan Hajiya Safina ma za ta tafi ta kwana don su yi maganar tata. Don ta san idan Hajiya Safina ma ta sa baki ƙila su rinjayi ra'ayinta. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Har kusan ƙarfe 2n dare Hajiya Safina ba ta haƙura ba sai da ta cusa ma Momi ra'ayinsu na san ta amince da auren Janar Ahmad. Washegari duk aka gama watsewa a gidan Janar, kowa ya koma inda yake. Duk yanda Momi ta so tafiya ranar, Hajiya Safina ba ta bar ta ta tafi ba har sai da Janar Ahmad ya zo ya same ta a gidan. Rayuwa kenan. Ba yadda Momi ta iya, haka ta haƙura da auren. Bayan shi kansa Janar Jikamshi ya zaunar da ita ya yi mata magana da nutsuwa da fahimta. Inna ma ta saka baki. Babu yanda Momi ta iya, haka ta karɓi auren. A cikin sati 2 kacal aka ɗaura mata auren da Janar Ahmad. Amma ba ta yarda ta tare ba sai da ta ga Kamila ta koma gidan mijinta. Alhaji Abubakar shi ya yi mata wasu sabbin kayan ɗaki don daga ita har Umma suka siyar da tsofaffin kayanta. Bayan kwana 5 da komawar Kamila gidan mijinta, Momi ta haɗa komai nata na Kano ta bayar don Janar Ahmad ya ce mata babu abin da babu a gidansa. A private jet aka tafi da su Abuja a tare da yaranta maza biyu a mansion ɗin Abubakar Janar Ahmad. ‘Yarsa Maryam mai sunan Momi ta dawo wajen Momin da zama. Dalilin rufe gidan Abba kenan aka sallami su Aminu, Isiya, Saminu da direba, duk aka rabu ana kuka. Aminu bai rasa komai ba don da taimakon Khalil ya gina danƙareren gidansa a ƙauyensu. Ke kya ce ba mai gadi ba ne don gidan duk ya fi na 'yan ƙauyen. Sannan Khalil ya ba shi jarin miliyan 1 ya fara kasuwancinsa a cikin garin Kano. Bayan wannan lokacin kuma aka sama Nur rana da babban ɗan Janar Ahmad da ke Turkey, don dama shi ne saurayinta. A lokacin Nadiya take masters ɗinta, tana tare da wani Birgediya Janar wanda sun fi shekara 2 da sanin juna, amma ba ta ba shi lokacinta ba sai yanzu. Sannan familin shi gaba ɗaya suka shirya suka je suka gaida dangin mahaifanta a Yemen. Idan ba message ɗin Khalil ta gani a WhatsApp ba, ita har mancewa take da shi a Abuja. Ga shi dai zumunci suke yi sosai da Nihad. Don a lokacin da ta haihu kullum sai ta je gidan har aka yi suna, amma Khalil kan mantawa take da shi. Sai da Nihad ta yi kwana 50 a gidan Mami, bayan Mami ta tabbatar da ta yi mata duk gyaran da ya kamata. Hajiya Safina da ƙawayen Mami suka maida ta ɗakinta tare da Mimi har zuwa wani ɗan lokaci saboda jego. Da yammacin ranar suka bar gidan. Mimi gaba ɗaya da ta tabbatar da gyara ko'ina na gidan ta sa turaren wuta. Ƙarfe 5:30 Khalil ya dawo daga aiki. Ya yi farin ciki da ya ga matarsa da ɗanshi don bai san ranar da za su dawo ba. Mami dai ta amshi spare key ɗin gidan nasa kusan kwana 6 da suka wuce a baya. Kullum sai ya dawo aiki yake zuwa can gidansu ganin family nashi. Kuma sai kusan ƙarfe 10 yake dawowa gidansa. Yau kam yana dawowa ya gansa a gidan, ya yi farin ciki. Sai kuma Faruk da ya gani a gidan nasa. Hakan ya sa ya yarda da abin da yake tunani. Kusan duk dare idan ya je can gidansu sai ya ga Faruk a gidan. Sai yanzu ya sake tabbatarwa da cewa wajen Mimi yake zuwa ba Nihad ba. Amma sai ya fake kamar gun 'yar uwarsa yake zuwa. Ita kuwa Nihad tuni ta gano zuwan me Faruk yake. Kullum sai bayan magariba Faruk ya bar gidan. Mimi ta kai ma yayan nata shayi a falonsa kamar yadda ya buƙata, da sallama ta shiga.
Nihad da ke zaune kusa da Khalil da ke riƙe da Aryan ta amsa mata sallama bayan ta ajiye shayin. Khalil na kallon ta ya ce, "Wajen ki Faruk ke zuwa ko?" Ta wani zaro ido ta dafe ƙirji ta ce, "Ni?" Dariya kawai Nihad ta yi tana kallon Mimi da ta gigice. Khalil ya jefa mata wani kallo ya ce, "Tafi ki bani waje da gulmaki." Ta sunkuyar da kai kamar munafuka ta juya tana murmushi ta nufi ƙofa. Daren ranar Khalil ya nuna ma Nihad yadda ya kewanta sosai, ita ma kuma ta yi kewar mijin nata, ta yi missing ɗin shi sosai. Washe gari da ya kasance Asabar, Khalil baya fita aiki, wajen ƙarfe 10 na safe ya fita shopping da Nihad. Suka ƙyale Mimi da Aryan a gida. Nihad ta ɗau duk wani abu da ta san za su buƙata a gida. Bayan ya biya kuɗi aka kai musu mota, tana ƙoƙarin shiga mota ta ji ana kiranta. Waigawa ta yi ta ga wata mata ta nufo ta da sauri, fuskar ta rufe da face mask. Matar na ƙarasowa kusa da ita ta sauke face mask ɗinta. Ko kusa Nihad ba ta gane ta ba, matar ta ce, "Nihad, ni ce fa." Sai sannan Nihad ta ɗau muryarta ta zaro ido da mugun mamaki ta ce, "Zuli." Shi dai Khalil har ya buɗe driver seat ya shiga yana kallon su. Zuli ta cire face mask ɗin gaba ɗaya ta ce, "Ni ce Nihad." Da mamaki Nihad ta ce, "Me ya same ki haka? Ba ki da lafiya?" Zuli ta fara ƙifƙifta ido sai kuma ta fashe da kuka a hankali ta ce, "Eh wallahi, na kwana biyu ba ni da lafiya amma na fara samun sauƙi. Tun da gashi har ina fitowa." Nihad na kallon ta daga sama har ƙasa ta ce, "Me kike yi a nan?" Zuli ta sunkuyar da kanta ta yi shiru daga sama har ƙasa. Nihad ke ta kallon ta don gaba ɗaya ta zama wani iri, sai bugawa ma take. Ga wani ramewa da ta yi ta koma baƙa ƙirin maimakon fara da Nihad ta santa a baya. Dama can ita iyayenta talakawa ne sosai don mahaifiyarta ma a ƙauye take, ubanta kuma ya rasu. Nafshi dai 'yar masu kuɗi a cikin su ukun. Lokaci ɗaya jikin Nihad ya yi sanyi, a hankali ta ce, "Husna fa?" Zuli ta ƙara fashewa da sabon kuka ta girgiza kai ta ce, "Ai Allah ya yi ma mata rasuwa ko sati 2 ba a yi ba. Ta yi fama da kansa ga kuma ƙanjamau. Daga ƙarshe kuma rai ya halinsa." Nihad ta dafe ƙirji ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Husna ta rasu?" Zuli ta gyaɗa kai cikin sanyin murya ta ce, "A gidansu ta rasu a garin Kaduna don babu kuɗin zuwa asibiti. Kafin ta rasu ta damu tana son ganin ki kuma an je har gidanku neman ki amma aka tarar babu kowa a gida amma kulle da kwaɗo." Hawaye na sauka a idon Nihad ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zuli ta ƙara fashewa da kuka sosai ta ce, "Don Allah ki yafe mana Nihad. Duk abin da ya same ki mu ne muka ja miki. Wallahi daga ƙarshe kuma sai gashi ya zame miki alkhairi. Wannan bidiyon naki Husna ce ta yi amma ba da nufin a yaɗa shi a social media ba. Lokacin da Aliyu zai turo iyayensa gidanku Umma ta kira Husna ta zazzaga ta, wai haka za mu sa ido ɗan janar guda ya zo ya aure ki, muna gani alhalin mu har yanzu ba mu yi aure ba, duk mun girme ki. Sai Husna take ce mata, ai ko me za mu ce miki ba za ki ji ba, don son Ali ya rufe miki ido a kansa har rashin mutunci kike mana a kan shi. Umma ta ce, to mu bi miki ta ƙarƙashin ƙasa mana, da so ta yi mu bi ta zuwa gidan malamai amma kowacce za ta kawo ɗan abin da za a ba malam don ta ce ba ta da kuɗi ita a lokacin. Shi ne Husna ta tuna wannan bidiyon naki da ke wayanta wanda ta yi miki sanda kika koma hostel da zama. Ranar mun je Zaria mun sauka wani hotel za a yi birthday ɗin wata ƙawar Naf. Gaba ɗayanmu sai muka sa miki ƙwaya a drink ɗinki kin fita ki yi waya da abbanki. Mu ma duk muka saka namu tunda mun saba sha. Wallahi ba don bidiyon ki ya tafi a intanet ba Nihad, mun yi sai kawai ba don ya tafi a intanet muka yi ba, mun yi saboda nishaɗi. Mun yi a wayar Husna saboda nishaɗi, saboda yadda kika dinga abubuwan da kika dinga yi lokacin kin riga kin bugu duk baki sani ba. Da Umma ta kawo mana batun za ki yi aure ki bar mu, Mu kuma muna nan muna shirme. Kuma ta nemi mu kawo kuɗi mu kai gidan malamai, sai Husna ta tuno da bidiyon da ta miki. Wallahi Umma ce ta yi silar sakin wannan bidiyon a social media. Da mun bi ta Naf ma ba za a saki bidiyon ba, don gaba ɗaya ita ta ce ba ta yadda ba. Amma saboda son zuciya ni da Husna sai da muka bi 'yan intanet, muka bi bloggers, muka tura musu bidiyon don kawai Aliyu ya fasa aurenki. Don girman Allah ki yafe min Nihad. Ita dai Husna ta rasu, ni ma dai kin ga ga yadda rayuwa ta mayar da ni a yau. Ba ni da sauran gata a duniya. Mahaifiyata ma cewa ta in koma inda na fito, kar in kashe mata auren da na je wajenta a ƙauyen da take. Duk samari sun gama amfani da mu sun guje mu, ga cuta mun kwaso a kanmu, duk inda muka yi gudun mu ake. Karatun ma Naf kaɗai ce ta gama a cikinmu, ita ɗin ma dai da pass ta gama. Tana gamawa kuma babanta ya aura ma abokinsa mai mata biyu ita. Kuka Zuli take sosai kamar ranta zai fita, kana ganin ta kasan ta yi nadama ainun. Khalil ya dinga kallon fuskarsa ɗaure yana jin zuciyarsa na tafarfasa. Nihad ta kasa cewa komai banda hawaye, babu abin da ke sauka a idonta. Abubuwa masu yawa na dawo mata. Ba mamaki ta kasa gane inda aka yi bidiyon nan, don inda hotel da ke garin Kano ne dole za ta sani. Har ƙasa Zulu ta durƙusa ta ce, don girman Allah ki yafe min. Nihad ya kai ya kawo sai ina bin wajen cin abinci da manyan malls ina barar abin da zan kai baki. Duniya ta juya min baya, ga ciwo ina fama da shi, kuma ba zan ɓoye miki ba, wallahi ni ma HIV ɗin gare ni, ƙanjamau ce. Yanzu haka ƙarfin hali kawai nake, da kin ga inda nake kwana ma za ki san ta ƙare min a rayuwa. Nihad, Khalil ya kalli Nihad ya ce, shigo mu tafi baby. Ta kalle shi hawaye na sauka a idonta ta ce, please mu taimaka. Wani tsawa ya daka mata wanda bai taɓa yi mata irinsa ba. Ba shiri ta yi shiru. Ya wani haɗe rai ya ce, shigo mota na ce. Zagawa ta ta buɗe mota a hankali ta shiga. Zuli ta biyo ta da gudu tana kuka ta ce, don Allah ki taimaka min ko da kuɗin magani ne Nihad. Khalil ya kulle mota ya sauke gilas yana kallon ta da kyau ya ce, wannan ya zama darasi a kanki. Yana faɗin haka ya ja motarsa ya bar wajen. Zulu na kuka sosai tana bin motar da kallo. Nihad dai sai share hawayen da yake tsaya mata take. Bayan sun isa gida Nihad ta shiga ɗakin ta jikinta a sanyaye, maganganun Zuli na dawo mata. Dama su suka yi mata bidiyo har suka ba bloggers suka baza shi a duniya. Su ne suka ja mata baƙin cikin rayuwa. Tunanin hakan ya sa ta fashe da kuka sosai. A haka Khalil ya shigo ɗakin ya same ta ya rungume ta hannunsa yana kallon ta a hankali ya ce, duk abin da ya faru ya faru. Kin yarda cewa su suka yaudare ki, kuma ga yadda rayuwa ta kawo ki. Ba komai ba ne, ki yi haƙuri. Da ba su miki hakan ba, da kin ƙare a hannun mayaudari macuci Aliyu. Wanda kuma shi ɗan daba ne kuma maƙaryaci mugu maƙetacin gaske. Da ba ki sanya rayuwarki za ta yi ba. Abin da ba ki sani ba, Aliyu ko sallah biyar a rana ba ya yi, ba shi da aiki sai shaye-shaye da neman mata daga wannan ƙasar zuwa waccan ƙasar, kuma duk da kuɗin Abbana ya yi girma yake haka. Na fi kowa sanin waye shi, shi na san mugayen halayyarsa, babu kalar giyar da baya sha. Ya saukar miki da kai ne saboda ya gama cin duniyarsa yana neman mace. Ya gama cin duniyarsa yana neman mace wadda ya san ba a lalata ba ya aura. Da a ce kin auri Aliyu da kin yi nadama fiye da abin da ya same ki a baya. Mahaifiyarsa ba ta san Allah ba, ba ta kuma kaɗaita Allah ba. Hatsabibiya ce sosai a cikin mutane, amma kin ga da yake zuciyar mom ɗinki tsarkakakkiya ce, shi ya sa Allah ya sauya miki jarabawa auren Aliyu zuwa wani daban. Nihad na goge hawayen da suka ƙi tsaya mata ta ce, haka ne Ya ƙaraso ya zauna kusa da ita, ya jawo ta jikinsa, murya can ƙasa ya ce, Da duk abin da suka faru ba su faru ba, da ba mu yi aure har mun samu Aryan ba. Ta lumshe ido tana shakar da daɗin ƙamshin jikinsa, cikin sanyin murya ta ce, "Ina alfahari da kasancewarka mijina. Allah Ubangiji ya bani ikon yi maka biyayya, in bi ka sau da ƙafa har ƙarshen rayuwata. Allah ya tsare min kai da tsarewarsa, ya ƙara maka arziki da zai amfani al'umma mijina." Ya rungume ta sosai ya ce, "Amin my wife, Allah ya sa ki haifo min 'yan biyu sau biyu." Ta lumshe ido tana murmushi, a hankali ta ce, "Amin duniyata." Ya ɗago kanta ya ce, "Aryan ya cika wata 3, za ki koma makaranta insha Allah, har masters sai kin yi baby." Niyat ta kasa ce masa komai, tana jin sabon son shi na shigar ta. Cikin sanyin murya ta ce, "Ka min alƙawari duk sanda muka ƙara ganin Zuli, ka min alƙawari duk sanda muka sake ganin Zuli za ka taimaka mata duk abin da Allah ya hore maka. Kaga ta ce magani za ta siya." Ya shiru sai kuma ya ce, "Na miki." Ta yi kissing ɗin shi ta ce, "Thank you Abu Aryan." Shi ma ya mayar mata ya ce, "Welcome Ummu Aryan. Wani lokaci zan baki labarin haɗuwata da Husna lokacin da ta zo gidanmu ta kwana." Ɗaga kai ta ta kalle shi da sauri, ta ga yana murmushi, lumshe ido ya yi ya fara kissing ɗinta a hankali. Momi ta samu kwanciyar hankali fiye da yadda ta yi zato a gidan Janar Ahmad. So na haƙiƙanin gaskiya bawan Allah ke mata, ta ga yana da wasu ɗabi'u da marigayi Abba shi ma yake da ita. Bai rage ta da su Fadil da komai ba a gidan. Ga 'yarsa Maryam wacce hankali har ya yi mata yawa. Momi ta ɗauke ta kamar ita ta durƙusa ta haife ta. Momi ba ta yanke alaƙar ta da Umma ba, don suna yawan gaisawa ta waya duk bayan wani lokaci. Har ma Amina takan zo gun Momi ta mata kwana 2 a Abuja sannan ta koma. Baya cikakken sati 2 sai Niyat ta je gidan mahaifiyarta, don wannan satin in ta je gun Mami, wani satin gun Momi za ta je. Lokaci-lokaci kuma tana zuwa gidan Hajiya Safina. A wani lokacin kuma saboda Nadiya take zuwa gidan, wanda suka zama ƙawaye na gaske, dama kuma ga su 'yan uwa ne. Alhamdulillah, duka-duka a nan wannan hamshakiyar marubuciya mai suna Khalisat Haidar ta kawo ƙarshen labarin nan nata. Da fatan Allah Ubangiji ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Kuma magoya baya wannan channel ɗin tamu ta Duniyar Hausa Novels, muna aika muku godiya sinƙi-sinƙi bisa goyon baya da kuka dinga bamu a koda yaushe har wannan littafi ya kawo ƙarshe, wanda muke muku albishir da wani ƙayataccen labari nan gaba. Ba za mu gaya muku sunansa ba yanzu, sai dai kwatsam za ku gan mu ɗauke da shi a cikin wannan tasha mai albarka. Sannan kuma muna jira mu ji ra'ayoyinku a kan wannan littafi gaba ɗayan shi tun daga farko har ƙarshe, wanda kuma za mu karanto muku ra'ayoyin naku a wannan channel ɗin tamu mai albarka. Muna godiya da goyon baya da kuke bamu a koda yaushe. Ni ne naku a koda yaushe Abba Effects nake ce muku bisalam, sai mun haɗu a labari na gaba da izinin Allah.